To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan lalubo tare da gaito fitattu ta fuskoki daban-daban kuma masana ta fuskar tsaro, tattalin arziki, har ma 'yan siyasa, matasa, mata, harkoki na rayuwa da zamantakewa daban-daban domin tattaunawa da su akan abubuwan da za su ilmantar, su faɗakar, har ma a wani lokacin su nishaɗantar da ku masu kallon mu. To, yau rana ce ta Alhamis, 25 ga watan Mayu na miladiya 2023, wacce ta dace da 6 ga watan Zulkida, wata na 11 na hijirar ma'aiki 1144. To kuma wanda kamar yadda kuka sani, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan babban birnin tarayya Abuja akan decoder Star Times na lamba 142 ko kuma 414. Wanda kuma a yau kamar kullum muna ɗauke da shiri na musamman wanda a baya can mun taɓa gutsuro muku har ma kashi biyu a game da aikin jarida a jiya da yau. To, yau mun matsa kaɗan inda za mu ɗauko aikin jarida da kuma matakansa a Najeriya. Yaya ake aikin jaridan? Watakila ma waiwaye mu ga shin ma menene aikin jaridar, yaya ake aikin, sa'annan menene matakansa da kuma ka'idojinsa, musamman ma a irin ƙasar mu ta Najeriya wacce ke cike da ƙalubale na tattalin arziki da tsaro da ilimi da lafiya, kowane irin ɓangare wanda za a ce Najeriya tana fama da waɗannan ɓangare. To, don duba a kan wannan maudu'i mun gayyato mashahuri kuma shahararre gogaggen ɗan jaridar nan, Alhaji Aliyu Shamaki, domin yin nazari a kan wannan maudu'i. Aliyu Shamaki, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Alhaji Umaru, barkamu da wannan lokaci.
To, masha Allah.
Masu kallo da sauraro, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri.
To, madalla. A wasu lokuta can baya mun ɗauko darussa biyu akan aikin jarida, wanda kuma na tabbata a ba ma 'yan jarida da ke tasowa ko masu sha'awar masu shiga aikin jarida ba, hadda waɗanda suka daɗe a cikin aikin sun amfana kuma sun ga alfanun wannan tattaunawa. Yau za mu yi duba ne akan aikin jarida da matakansa, wanda farko babu laifi mu ɗan sake shimfiɗa mu ga ka sake ɗan wato yi mana shimfiɗa akan shin menene dai aikin jaridan nan.
Alhaji Umaru, a tun a turmin farko muka faɗi ma'anar aikin jarida ɗin da kuma shi kansa ɗan jarida. Amma aikin nan aiki ne na sadaukarwa kawai. Sadaukarwar kuma ga ƙasa, ga al'ummar ƙasa, musamman zamanin da kake ciki da kuma na baya masu tasowa. To kaga aiki ne da yake da faɗi, kuma aiki ne da ka zama alƙalin al'umma tsakanin masu mulki da wanda ake jagoranta. Kuma aiki ne da yake son kaifaffen tunani na ilimi, babu son rai, babu ƙabilanci, babu ɓangaranci, ziryan ɗinsa yadda rayuwar za ta kasance bisa gwadaben da ya fi dacewa da al'ummar da ake ciki da wadda ake jagoranta, da kuma barin wato tubalin hasashin da shi na bayan zai zo ya samu tarihin ƙasarsa ko tarihin al'ummarsa bai gurɓace ba, kuma ya ɗora daga inda magabatan suka tsaya. Wannan shi ya sa aikin jarida shi ne yake kan gaba a kan kowace fajja, kama daga ita kan kanta mulki ɗin, da wanda suke jagoranta, da wanda suka hau, da wanda suke ma kwaɗayin hawa ɗin, walau a tsarin mulkin siyasa ko mulkin soja.
Aikin jarida shine limamin tafiyar. Daga lokacin da babu aikin jarida ko kuma aikin jaridan ya gurɓace, ya shiga aka bar yinsa, aka koma yin wani abu saɓanin shi kansa aikin jarida ɗin, to shi kenan daidai yake da ka gurɓata al'ummar, ka cire mata tsaro, ka lalata harkar ilimi, ka lalata harkar lafiya, ka lalata harkar tattalin arziki. Siyasar ma da ake moro-moro a jikinta za ta gurɓace, domin me? 'Yan amshin shata sun shiga aikin, sun koma aikin shata. So waɗannan kalle-kalle su ne wato ƙa'idoji da ɗan jarida da gidajen jarida da ma'aikatan jaridan za su gano. Sai an cika waɗannan ƙa'idojin ne al'umma ta rayu bisa hanyar da ta dace.
Wato in aka katse aikin jarida a tsakanin al'umma, kamar ma
Ai wato an dawo da duniyar baya ne. Da farko shine yau ka kula, aikin jarida ne in ana yaƙi shi ne yake ba da ba'asi, ana gudu shi yana yin gurin. Idan za a kafa mulki, shi ke faɗin abin da aka bari da abin da aka gada da abin da aka yi da abin da ba a yi ba. Sannan wanda zai zo ya hau karagar shi ne limaminsa kuma shi ne malaminsa. An yi kaza kuskure ne, an yi kaza shi ne aka yi daidai jama'a suka so, shi ne kaza da aka yi al'umma suka amfana. To kaga shi ɗan jarida malamin darasu ne, a gurinsa ake zubar da allo a ɗauki darasu ɗin. Gurin da babu ya mala ko wata sai ya haka ya nuni, sai a sa tawada, sai a gyara. To shi ne aikin jarida, kuma shi ne ƙa'idojin da jarida idan ta cika ƙasa take hawa turbar da ake gogayya da ita a idanun duniya a ta kowace fuska. Misali, mu ɗauki yaya za a koya wa aikin jarida mai wanda yake sha'awar aikin jarida. Shi ke na farko a ilmantar da shi saƙo ne, shi ɗan saƙo ne tsakanin mai mulki da mai mulki. Ba ra'ayinsa aka zo ya faɗa ba, ko ba ra'ayin ubangidansa ko a ƙabilarsa ko 'yan uwansa ko addininsa aka ce, a'a, ana son daidaiton al'ummar da yake cikinsu ne. Daga lokacin da mai koyon jarida ya kuskure fahimtar haka, ya shiga aikin jarida tsundum, to daidai yake ka ba wa makaho sitiyari, ka lima kafa a tutur, kama gama canji, sai ka ce kuma ya hau hanya dodar. Ba zai yi ba, dole za a sauka a yi dashen makauniya. Na biyu shine ka'idar wanda ya koya ya tsaya a kan aƙidar na aikin, ba aƙidarsa wadda suka koya masa ba, ba aƙidar mutanen da yake so ba ko ƙabilar da yake so ba, a'a, ya tsaya akan aƙidar aikin. Aƙidar aikin ita isar da saƙo. Idan ya zama ya koya, ya iya aikin, amma ya sauka daga turbar isar da saƙo ko jin ƙorafe-ƙorafen al'umma na miƙa ta ga masu mulki, ko kuma jin saƙon mai mulki zuwa ga talaka, to duk koyan nasa daidai yake da bai koya ba, domin ma yana nema ya karkatar da ƙasar ne ya kai ta ga wani abin da ba a fata. Kazalika ga waɗanda suka buɗe kafafe, sai sun zama zuciyarsu tsarkakakka ce ga ƙasar da kuma kishin ƙasar. Domin me? Za a iya kunna wato kayan na'urar na mallakar wannan gidan, walau a TV ko rediyo, kuna nan kuna ta ba'asi a cikin rediyo, kuna zaune, gari yana rikici. Saboda me? Abin da kuke maganar ya saba wa al'adar masu sauraron ku, ko kuma ya jawo fitinar da kawai sai dai hayaki da fitina ta barke a cikin gari, kuma ba ku sani ba, kuna zaune, kuma sai ta zo ta shafe ku.
Ku ne ma kuka
Kuma ku ne ummul kaba'isin abin. Saboda me? Saboda barin turbar aikin. Shi aiki ne da ba ka so, ba wai gwaninta ake yinsa ba, ba aiki ne na kai gwaninta ba. Daga lokacin da ka zauna a wannan kujerar, ka saba wani, ka faranta wani ne. Wani ne yake kin gaskiya. So daga kana faɗan gaskiya, To shi daga nan Kai baka tare da shi.
Ba kwa tare da shi.
Ya san fa abin da kake faɗan daidai ne, amma dai zuciyarsa ba haka take so ka faɗa ba.
To.
Ko kuma a wani ne ɗan jam'iyyar kaza, sai wani ɗan jam'iyyar kaza sai abin kirki, sai ka yabe shi, ka yabi tsarin jam'iyyarsa da ta ba shi damar yayi wannan kaza. A'a, kai ba daidai kake yi ba. Saboda me?
Me yasa ka yabe shi?
Saboda ba jam'iyyarsa ba ne. To shi yasa ake son ɗan jarida ya zama kamar ruwa, bai da kala, garau yake kawai. Ina ne aka samu tasgaro ya ilmantar a gyara. Ina ake da korafi ya ɗebo ƙorafin ya kai shi gurin masu wadda ya kamata su ji ƙorafin. Su ko masu jin ƙorafin ba fahantara za su yi ba, dawowa za su yi su gyara. Wannan shine aikin ɗan jarida, kuma shine ƙa'idojin da jarida idan ta cika sai ka samu al'ummar da ake jagoranta suna bacci da ido biyu. Domin me? Kowane fajja an tare musu. Idan an samu tasgaro a ɓangaren tsaro, ɗan jarida wuf zai faɗa hanyar kaza ana fa samun matsala kaza, kuma gwamnati ta tsaya tsayin daka. Lalacewar hanyar ita sa ɓata gari suke sa gungume, suke sa manyan duwatsu, suke ɗauko makamai, suke kaza kaza. Da haka haƙƙi ne ga gwamnati, ita ta ce a ranar kaza ta ba da kwangila a kamfani kaza a na zambar naira biliyan kaza, da haka ina wannan kuɗin ya kwana? Sai gwamnati ta farga ina ɗan kwangila, sai a sauri sai a gyara hanya. To daga me nan tsaro ya samu, domin me? Babu gargadar ma ballantana mai ta'adin ya zo ya zauna.
To.
Wato kowane fajja, kowane abin da idon ka ya gani aiki ne na jarida. Shi yasa a wancan lokacin na baka misali da gosulo zai cinkwasa a cikin gari, ɗan jarida in ya gani to ya ishe shi aiki, ya gaya wa gwamnati ta sake sabon hanyoyi ko sabon dabarun sarrafa hanyoyi kar rashin tsaro ya shigo. Sannan aiki ne da kai ɗan jarida babu wani abin samani da in an biya ka wai an biya ka. Saboda me? Wani yana bacci, kai baka san baccin ba. Ka'idar ɗan jarida za ka gan shi da yawan lokaci bai da lokaci nasa, bai da abokai nasa, yan uwansa ma wato kusan jifa-jifa, musamman na yanzu kamar ni da kai da muke tafiya kai tsaye. To ɗan uwana yana son magana a wayar tangarahu, amma saboda ya san muna wannan lokacin dole zai haƙura.
Sosai.
Walau yana da buƙatar magana ta gaggawa, ko na ga nambarsa, ni kuma saboda sadaukarwar da na yi wa ƙasar in ilmantar da ita kan wani hatsari da ke ciki, dole in haƙura.
Ba ka iya ɗagawa.
Saboda al'ummar da suke, wani yana gadon asibiti, wani yana hannun tajarifin gaggawa yana neman ɗauki. Shi yasa ka ga duniyar da ta ci gaba a ƙasashe, abin da suke yi, ko shugaban ƙasa zai fito, hatta fitowarsa daga ƙofar ya iso kan karagar da zai yi, kamara tana kallonsa.
Oh, to me yasa?
Saboda idan ya yi kuskure ya faɗi, bai fito bai iso ba, mutane suna tare suna jiran safa. Me dalili? Dan jarida yana da abin da zai faɗa, ya ce ai ya zame ne, tiles ne ya kwashe kafarsa, kar a ce a'a.
Eh, kai ne baka.
Ai musamman a duniyar siyasa sai a ce ai dama ya rena waɗannan mutanen ne, ana ta korafi da kaza ne, da ya shiga jirgi ya tafi kaza. To ɗan jarida an tambaye ka, to me ya hana shugaban ƙasa fitowa ya yi jawabi? Yana da bakin faɗa ko ba ƙarya yayi ba. Shi yasa kullum aikin ɗan jarida daidai yake da aikin mai tsaro, ba bacci ba gyangyaɗi, ba kuma hutu ba kuma tsayawa, kullum abu ɗaya ake.
Ba Asabar ba Lahadi.
Ba Asabar ba Ladi, babu Juma'a babu Alhamis. To abin da ya fi dacewa ga shi kuma ɗan jarida ɗin, sai gano shi ne shugaban ƙasar ƙasarsa.
Shi ɗan jarida.
Eh, kuma shi ne shugaban rundunar sojin ƙasarsa, kuma shi ne shugaban rundunar 'yan sandan ƙasarsa, kuma shi ne tukururin talakan ƙasarsa.
Amma dai ba a Najeriya ba ko? To, har ila yau.
Eh, domin yana jin kukan talaka, to hakkin ɗan jarida ne ya sanar da mulki lallai fa
Haka ne.
ba a yi famfon burtsatse ba, shanun makiyaya fa sun rasa ruwa a gurin ban shayu, suna shiga suna ta'adi a gona, suna wane ne, domin me? Ba isar da saƙo wa gwamnati ba.
So ba dare ba rana.
To yanzu mu kalli yanayin Najeriya da koyaushe ake ta samun ɗauki ba daɗi tsakanin hukumar a kula da gidajen jaridu da 'yan jaridun. Ana magana cewa laifi kaza, an ƙwace lasisi, an garkame wancan gidan jarida. Kai a ganin ka ina gizo ke saƙan? Laifin wane ne wajen wannan? Kowane ɓangare yana korafi akan cewa a hukumar tana korafin ana saba aikin jarida da yawa, su kuma 'yan jaridan waɗansu na ganin cewa zalunci ne ake yi kawai a wajen ɗauki ɗaya.
Wato idan ka koma baya a tarihin koyon aikin jarida da yadda ya kamata kafin mutum ya zauna a kujera, da yadda ita kanta wanda ya buɗe gidan jaridar a horon da ya kamata ya samu, kusan an yi shakulotan ɓangaro da irin waɗannan ɓangarori. Dokokin da suke cikin littafin da ake bawa wato kafafen da suka buɗe gida ko kuma su ma'abota aikin ya kamata su sani. Wani inda za ka ajiye shi ya shekara 15 yana aikin, bai karanta dokar shafi ɗaya daga cikin littafin da aka ajiye masa don ya san dokokin ƙasar ba.
Gaskiya ne.
Na farko, wajibi ne duk ɗan jarida, yadda ɗan majalisa zai je majalisa ya zauna ya rinka kawo wato sashin baka da sashin buɗaɗɗiyar baka da sashin kaza yana kawowa na dokar ƙasa, haka ya kamata ɗan jarida riƙe a kansa saboda kare abin da ya saba wa dokar ƙasarsa. Na biyu,
To lallai an samu matsala.
dolensa ne ya san dokokin da yake sashinsa na aikin jarida, saboda me? Kada ya sauka ya shiga saura bai sani ba, kuma ya zo a kawo masa tuhuma ya ce kuma ba masa daidai ba.
To.
Shi yasa wajibi ne yanzu ka kula, nakan sha misali da kafar rediyo Najeriya, lokaci-lokaci sukan yi taron bita da taron koyarwa ga wato ma'abota san aikin. Haka za ka kula BBC haka suke yi, su kira wani taron manema sanin makama, har ma taka ana ba da kyaututtukan kayan aiki.
Eh.
Hikimar da ke ciki shine babu yadda za a yi direban mota bai san birki ba, bai san totur ba, bai san yadda ake sa giya ba, bai da kula da miro, bai san sigina da danja ba, kuma ka ce ya ɗebi fasinja masu rai kuma ya kai su gurin da ake soji. Akwai hatsari. Ko da kuwa an yi gamankatar ya kai su yau, to akwai yiwuwar gobe a samu matsala.
Za a samu matsala.
Shi yasa zaka ga wasu mutanen in sun zo suna magana aikin, sai ka ji kunya ga kai ga wanda ya kasan aikin. Ya bar aikin ya koma bambadanci, ya bar aikin ya zagi wani, ya bar aikin ya ci mutuncin al'umma, ya bar aikin ya rusa ƙasar ma a idon duniya.
Bai sani ba.
Duk bai sani ba, kawai shi a matsayinsa ma so yake a bashi lambar yabo. So ita kuma kanta hukumar, wato inda ka san tsare-tsaren da ita ta yi take kula da kafafe, to sai ka ce ma a'a, to ina yaya take ta kula? Saboda yanzu ka kaddara iya Kano kawai, ka ɗauki jihar Kano, iya rediyon jihar Kano kawai da yake tashe yake magana, ana da rediyo 25 ko da shida.
A Kano kawai.
Banda wanda su suke da abin suke da lasisin ma ba su je sun buɗe ba tukunna. To shikenan sai ka ce ok, an ce kuma kowane tari da zai fito hukumar NBC tana jin tarin, saboda kar tarin ya saba wa dokar ƙasa ko al'ummar ƙasa ko ya kawo fitina, duk bata kula ba.
To.
Sai ta girke ma'aikata. Wani ma'aikacin ba shi fa yadda kai kake zaune kake aiki, shi kuma yana zaune ne yana kunna yana ji. Shi kuma masanin dokokin ƙasa ne da dokokin aikin jarida. Idan kai tarin da ba daidai ba, shikenan sai ya rubuta na gargaɗi a yi gargaɗi, na tara a yi tara, na warning a yi warning. Haka fa aikin nan yake tafiya.
To.
Ba su da dare. Akwai rediyon da suke kwana
Suna saurare.
suna saurare. Akwai tibin da yake awa 24 baya daukewa suna saurare, sai dai a yi shifting. Kai kuma watakila daga nan in ka zo ƙarfe 7 zuwa 8 za ka tashi ne ka tafi sabgarka. Sai gobe ƙarfe 7 ka sake dawowa zuwa ƙarfe 4, shikenan ka gama aikinka. To sai an yi hannun jinka.
Wato su kansu kafafen da suke da wato kafafen da suke da lasisi, wajibi ne fa su yi ɗakin taron koyaswa na horarwa dukkan bayan sati 2 ko bayan wata ɗaya. Ma'aikatanka ba su san sabon dabaru da ya shigo ba, sabon kalmar fassarori da suke zuwa ba, baƙon kalmomi da za a yi amfani da su wadda suke da ladabi, wadda ba su tsaya sun zama fitsara ba, wadda ba su tsaya sun zama sun saba wa tarbiyyar addini ba. Dolanka ne Ko al'adarka.
al'ada.
Dolanka ne in kana da kafa ka yi wa wannan ma'aikatan haka. Idan ma bai ga ya kai ma a ce a samu dokar da ita hukumar za ta rinka ladabtar da gidan, ko akan wannan din ma ta ƙwace lasisinka. Saboda me? Tuntuɓe ɗaya aikin jarida yana haifar da fitintunu. Muna gani a social media a yanzu irin tashin hankalin da duk wani wanda ya san aikin jarida da ka'idar ta yi hankalinsa yake tashi. Mutum ne zai falla wayarsa sai ya ce hanya kaza ana hatsari, ai ana rikici, kar kowa ya biyo, wane da wane da kan titin kaza yau fa ana kaza. Bai faɗi date ba, bai faɗi wata ba, bai faɗi lokaci ba da abin ya faru. Sai bayan wata 3 sai wani ya posting, sai ya gan shi a ranar. Ya sake dawo da tsaro baya, ya sake dawo da tattalin arziki zai sha wahala baya, ya sake sabunta aikin jarida, zai je a ɗauko shi. Watakila wani a ranar ya gani, in bai yi dogon bincike ba sai je ya ɗauko shi, yana sakawa sai a ce kuma dokar hukumar tacewa
Sa wasu matafiya su juya.
Kuma a ce dokar hukumar tacewa da kula ba za su maka gurfanarwa ba. To kaga in aka yi haka ba a musu adalci ba. Yau babu abin takaicin da yanzu duk wani mai amfani da social media, musamman masu hawa YouTube da wannan, sun san inda suke samun dalarsu, amma yana ƙasar ya ƙi kiyaye dokar ƙasar.
Ƙwarai kuwa.
Yana da kyau a ce hukumar ma tukunna ta tsaye da dukan wani abu da ya shafi aikin jarida a social media, ko kuma a sa masa tsari wadda Sai an tantance kai yadda kai free ya saba wa dokar ƙasa kawai su tattaro ka.
sai an tantance.
Domin me? Abin ya kai fitinar da fa idan aka bar shi, hatta su yan aikin jaridan za su ga to ai ba sai su je gidan jarida ba, wani ma falle waya sai ya faɗi labari ba lokaci ba tayan ba guri. Na sha gani wai ga wannan baiwar Allah an yi hatsari ta mutu, ba dan uwanta, bata da waya, gashi na a kwance, da Allah an samu mai yan uwanta wanda zai ya ganta ko ya sai zo ya abu nan.
ana
Bai faɗi garin ba, bai faɗi hanyar ba, bai faɗi wace jiha ba ce.
Tabbas.
Wataƙila ma bai faɗi ƙasar ba.
Kuma shi ya
Ya yaɗa, ko ba lokaci ba rana, sai bayan wata 2 3 sai gan shi hoton ya sake dawowa. To wannan aikin jaridan sai ya samu rariyar tacewa da kulawa ta ƙasa ta mulki. Saboda me? Abinda maganar da take fitowa da kafafen kafa magana ce ta mulki, magana ce ta ɗan adam da rayuwarsa, dukiyarsa da ƙasarsa da al'ummar da suke raye ma da wanda ba sa raye. Yana magana da mai lafiya da mahaukaci da marar ilimi da jahili da mai ilimi. Sai duk sai zama an yi takara zubi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar yadda kundin mulki ya sadar da cewar wanda zai hau mulki sai mai ilimi, wanda ya san fari ya san baki, wanda ya san tsilim tsami a cikin tsarin mulki, haka wannan aikin yake. Malam Umaru, daga lokacin da jahili hau wannan gurin ya zauna kuma babu tuhumarsa ko kuma ana saisaita shi yadda zai biye yi aikin, to ku aida yanzu ba mu gaji aikin jaridar ba kansa. Ba ni mantawa, Malam Umaru, ran da aka fara buɗe mun layi in yi magana kai tsaye, wato live.
Eh, wato mutane su kira.
Su ji ni kai tsaye a rediyo.
Oho, to.
GM ɗin zamanin lokacin ina wato mai sanin makama, manemin makama Wanda aka yarda da shi, yanzu ya kai ya kai.
mai sanin makama.
To ranar farko ran da aka ajiye ni, GM ɗin tsayawa bakin ƙofar studio, hankalinsa yana tashi. Shi ya ce in je na yin.
Eh, amma bai
Amma bai koma ofis ya zauna ba.
Bai natsu ba saboda gudun kar wani
Sannan kuma sai da ya je gaya wa shi mai bani damar, ya ce idan ka je ya sauka gurin da babu, ka rufe a masa gyara, da haka zai koya. Kuma bai gagara zama a kujerarsa, ya zo ya tsaya bakin ƙofa.
To amma dai an kai lafiya ko?
Dan fito runguma ta ya daga ni sama. To dole ne masu kafafe su zama ba ofis za su je su zauna ba. A'a, da kai ake zuwa hada labarai.
Zama bai sami.
Wannan ya yi paper report, wannan ya je ya ɗauko report, wannan ya yi editing, wannan ya yi shi narration, wannan shi ya zauna ya ba da abin. Dolanka kai a matsayinka na GM sai kana da ilimin wannan tukunna ɗaliban gidan su yi aikin. Shine ka'idojin aikin jarida. Shi yasa a wannan zama da muka yi da kace aikin jarida da ka'idojinsa, to ka'idar ita ce shi limamin gidan aikin jarida shine bai ga hutu ba a daga lokacin da gari ya waye ko kuma lokacin da aka hau turbar aiki. Kai ne ka kula da mai gadi, kana shigowa gidan ka riga kowa shigowa. Yaya mai gadi, ya lafiya kalau? Ka duba fayilinsa da ya karɓi aikin dare, wace matsala aka samu? Kar ka zo ka shige shi wai ka daga tinted, wai kai ne limamin gidan, kana zazzare idanu. To baka san ya karɓi gidan ba.
Gaskiya ne.
So ka karɓi littafinsa na karɓan aikinsa, yaya aka yi kaza, me yasa kai ma baka zo da wuri ba ka karɓi wani? To shi din fa ba kaga ba shi ake ji ba a rediyo, amma ma'aikacin jarida ne.
Tabbas.
Haka zaka kula da direba, haka kuma ka kula da mai mofin, saboda na'urorin. Shi yasa a cikin continuity room aka saka dokoki: ba ci, ba sha, ba abota, ba waya, ba kaza, ba kaza. Da dokokin bakwai ne, yanzu sun zama technology ya zo, kila an kara ya zama wurin sha kaza. Saboda me? Sai mai mofin ya tabbata bera ba sa shiga, sun tsinke wata waya, ko kuma a'a, shi kansa mai aikin yana jin daɗin aikin. To mai shara ma kenan. Sannan ka dawo kan mai labarai, mai program, shirye-shirye.
Shirye-shirye.
Sannan ka koma shi kansa admin ɗin gidan, menene ake da shi na matsala? Kayan aikin yana nan? Akwai mijin da za a fita ɗauko labaran? Motar gidan tayoyinta lafiya, akwai mai? Direban yana da cikin hankalinsa?
Duk sai an bibiyo.
Wajibi ne GM ya san wannan. Ba wani maganar ofis ya je ya zauna ya yake a kirin ma ofis, musamman a yanzu da aka samu ci gaba ga kamarori. Ka dasa kamara a cikin studio,
kana kallon
kana kallo, rediyoyinka suna kunne, kana ji daga wani ya yi tuntuɓe, kai sauri ka burma da gudu ka tafi ɗakin kai tsaye, kai nuna alamar da za a ɗaga feda, kai gyara. Kar ka yi harassing ɗinsa kuma ka hargitsa shi hargitse. Gaya masa ta inda gyaran zai amfani, yaya zai sulluɓe waccar magana da ya yi ba ta zama yaƙi ba. Waɗannan su ne ka'idodin. Amma yau da yawan kafafen, da GM ɗin, da admin ɗin, da head of program ɗin, da head of news ɗin, gaba ɗaya kowa so yake shiga ofis ya zauna ya hakince, "Good morning, sir."
Shi shugaba.
Eh, shi ne kawai zan rubuta maka query. Aikin kenan, ba shine aikin jarida ba, shine ka'idar aikin ba.
To, Malam Aliyu Shamaki, bari mu dan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Wasa-wasa har mun ci rabin lokacin nan, wanda za ka ce ma sharar fage kawai muka fara ƙwarai da gaske. To, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da fitacce kuma masanin aikin jarida, wato Malam Aliyu Shamaki, inda kuma muke tattaunawa akan wannan maudu'i na aikin jarida da matakansa a Najeriya, ko wataƙila kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ko kuwa a wataƙila kuma masu kallon mu za ku zama alkalai akan irin yadda aikin jaridan yake a yau, an samu ci gaba ko kuwa akasin haka, in ba a samu ba ta ina gizo ke sakar, kamar yadda shi bakonmu yake bayyana mana. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu a daidai wannan gaba, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa, wanda kuma muke tattaunawa tare da bakonmu na yau, wato fitacce kuma gogaggen dan jarida Malam Aliyu Shamaki, wanda yake mana fashin baki tare da warwara wato zare da abawa ta yadda wannan aiki yake. Watakila kamar yadda muka ambata, ba wai masu sha'awar aikin jaridar ba, ba kuma wanda suka fara wato a yanzu ba, hatta waɗanda suka jima za su ɗauki darussa da kuma a wato hannunka mai sanda a cikin wannan maudu'i. Malam Aliyu Shamaki, barkamu da dawa.
Barkamu da sake shigo.
To a kafin tafiya hutun kana bayanin irin yadda shugabannin wasu tashoshi, ba za a ce duka ba, suke hakin cewa watakila babban manaja, watakila shugaban sashen yada labarai da al'amuran yau da kullum, watakila shugaban gudanarwa, ga sunan dai wanda za ka samu kace ba aiki ne na zama a ofis ba. Shin yaya abin yake? Watakila mu sake fasa wannan kulli kafin watakila mu yi gaba.
To wato a Malam Umaru, shi aikin jarida yana da wasu ajujuwa guda uku a kowane gida. Walau TV ne ko rediyo, haka abin yake. Na farko shi shugaban gida, wato GM da ke kula da gidan gaba ɗaya, wato shi yana kula da kowa ne, da kayan gidan da duk abin da ake aiwatarwa. Shi yake wato buga tambarinsa tukun ya yadda aje a yi shi. To kaga shi yafi kowa hankali a gidan.
Haka ya
Kuma shi yafi kowa sanin dokar ƙasar.
Haka ya
Shi ya kafi kowa sanin dokar tsarin aikin jaridar.
Haka ya kamata.
Ba kai wannan ba, to ka jika aiki a gidan aikin jarida kuma ka jawo fitina wa ƙasa. Kuma idan hukumar tacewa ko kula ta barka a haka, to ita ne take da laifin ƙasa ta gurɓace. Da haka shi yasa GM zai zama mai zirga-zirga.
Ya amma ya za a yi ita hukumar kula ta san wane babban manaja ya kware ko bai kware ba?
Da farko akwai injin tafiyar da aikin a gidan, shine schedule, jadawalin shirye-shiryen gidan. In an shirya din, sai an bayan head of program, wato shugaban sashen shirye-shirye, ya tsara shirin zama da kishiya, kasuwanci, aikin noma, lafiya, tsaro, wane ne wane ne, na tsawon wata 3, kwata kenan. Sai ya tsara, to sai ya tura wa GM. GM kuma sai ya bi wannan shirin ya yi daidai da al'adar mutanen gurin, wannan shirin zai saba wa addinan gurin, bai yi ba, ya yi shi kenan, sai a tsawo. An sama masa sunaye, An sama masa wato siftin, wato abin da zai ja hankali, kiɗan farko da zai ja hankali, take zai zama kowane shiri an san takensa.
Take.
Shi kuma me sai ya ɗauka, sai ya tura hukumar NBC, su ma sai su duba, sai su tabbatar da cewa wannan idan shirye-shirye yana tahowa da synopsis sa, wato kowane shiri da tsarin abin da yake so ya ilmantar ko ya sanar, to ya yi daidai da wannan nahiyar da wannan kafar take ake iya jinta. To sai a baku lasisin amincewar wannan tsawon wata ukun za ku yi wannan abin.
To amma ana yin haka?
Dole ne. Idan ba a yin ba ko kuma aka yi nasarar rai, shi ne kake ganin daga ƙarshe an zo an sami tasgaro. Idan GM bai yi, wato sashen shirye-shirye, shugaban shirye-shirye tura masa, bai zaman dirshan sun haɗa kai da shi, sun zauna, an bi kowane shiri, an ji ma'anarsa da inda ya dosa ba.
Ya yi bita. Da su waye za su riƙa tattaunawa cikin?
Yawa, da su waye, waye zai ja shirin, wane ne zai gabatar, yi ana da pilot copy sa, wato shimfiɗarsa ta farko, sai dai yayi wannan. Ba a yi ba, ku NBC aka kawo saboda kawai aiki ya yi yawa ko wani kamanta, su kuma suka ajiye kawai ce to shikenan, masha Allah, aka yi wannan. To daga ƙarshe za ta fito, saboda shi aikin ba a coge. Ran da mai kwabawar ya kwaba, sai ka ji ana kayya kayya, sai ga tara. To ran da ita kuma gidan ta ce ita an bi ta ba ka'ida ba, shikenan, sai ka ji ana irin waɗannan kace na ce musayya.
Ba a san kuma me a ƙasa ba.
Alhali an tun ran gini tun ranar zane, an bar abin daga ranar farko. Kaga da haka hero program a cikin awa 24 da ake da su a rana, idan tibinka ko rediyon awa 24 yake yi, tukun kana da shirin daga ƙarfe 1 zuwa 2, daga ƙarfe 2 zuwa 3, wani minti 30. Kai fa duk ɗinsu nan ka san su, akwai su fawa kuma gurin da babu shirin yana ajiye. Idan shirin kai tsaye ne, ƙarfe 2 tana yi za a ji ko? To ƙarfe 2 saura minti 5, shirin ka na wancan yana ƙoƙarin karewa da minti 2 ko minti 1 saura, za a ba wa mai gabatarwa ya gabatar cewa za a shiga shirin kai tsaye. Kuka kuna zaune. Hero program dole sai ya san cewa waɗannan mutanen da za su yi live, za su yi kai tsaye, suna nan a cikin studio. An kulle mic, an yi test, an yi kaza, an shirya, lallai za ta fi. An san kuma su wane ne su, saboda an san sun san doka, sun san aikin. Wadda aka gayyato shi, an san fashin bakin da zai yi, malaminsa ne, sashinsa ne, yana da ilimin abin. Ba kage zai zo ba. A ai shi yasa kowane bako da za a gayyata da sunansa da abin da ya kware da kuma akan abin da zai yi.
Dole sai an saka.
Daga ran da NBC ta zo ta bincike wani, kun yi hira da su, babu sunansa, menene sunansa, aka fara kama kame, ai mun to kaga kun yi laifin farko. To akwai tara, akwai doko abin da aka tanadar. Wannan ba sashinsa ba ne, kun ɗauko shi ya yi kwaba, ya rikita wani abu ko ya yi kazafi. To me yasa kuka ɗauko shi? Za ku ce ai an ce mana, an ce ba ta zuwa a gurin. To kaga shugaban shirye-shirye ya shirya sanin cewar aiki ne tukuru. To mutumin da zai awa 24 yana shirya mata abin da zai, ina ka gan shi da zama akan kujera? Duk wanda ka ji shi wai an ce maka hero program ne a gidan rediyo ko TV, yana office.
Yana zaune.
Wannan ɗalibin aikin ya zo ya ce masa "Good morning sir", ya ce yau kwana 2 ba na ganin ka. Kwana 2 ba ka ganin sa, ashe ma baka san aikin ka ba kenan. Sai da ya laifi ne kake ƙoƙarin rubuta query saboda an GM ya ce maka kaza ko NBC sun kawo leta.
Alhalin baka bi diddigin aikin ba na yau da kullum.
To kaga shi yasa a gidan jarida shige da ficen ma'aikaci ya zama ka'ida, ana sani. Kana shigowa gidan sai ka rattaba hannu, ƙarfe 3 ka shigo, a asubar fari ka shigo, sai ka rubuta. Yana daga cikin abin da a gidajen biyan albashi ake ma fara leƙawa. Ka zo mana aiki, ba ka zo mana aiki ba, za mu biya ka, za mu tsakure maka daga cikin abin da ka yi. Me ya faru? GM yana kula da wannan. Sannan in ka zo sashin labarai, waye yake tafiya yanar gizo Yake kwaso aiki? Waye ya tafi kasuwa? Waye ya tafi sashin tsaro? Waye ya tafi gidan gwamnati? Waye ya tafi asibiti? Tukun sai a ɗebo labari. Sannan labaran ƙetare, waye zai yi lifting? Waye zai yi editing? Waye zai bulletin din, wato takardar da za a karanta? Malam.
Dole sai an bi waɗannan.
Shugaban sashin labarai, ka gaya min ta ina ya sai ya zauna. Wane, kai za ka yi paper report, ga abin da nake so ya shigo, kai kuma za ka je ka ɗauko min insert na kaza. Profesa wane ya ce kaza, a minista kaza ya ce kaza, magana su ta yi karantsi, ɗauko mana masanin tsarin wannan sashin.
Ya yi fashin baki.
Ya yi Fashin baki. An furma da gudu. Edita, maza maza fa, labaranmu na ƙarfe 2, muna da takaitattun labarai ƙarfe 2:30. Yaya tafis ɗin gidan ina yake? Mashin sun ina suke? Ka ce min shugaban sashin labarai yana da zaman lafiya, ya zo zauna ɗaki, ka ce min yana aiki, to bai san ka'idar ba. Kamar yadda muke magana kan aikin jarida da ka'idarta, to daga nan shi yasa zaka ga kafafen da suke neman kuɗi ma, wato private masu zaman kansu, idan suka hakimtar da mutane suna falo, to da ƙarshe sai ka je a shekara 1, 2 ko wata 6 an koruwa ne, an dawo an sawa ne.
Kamfanin
Saboda me? Bai ma san aikin ba, balle ya kawo gidan kuɗi. Tambaye ni ta ina kuɗin zai zo? Ta sanin ka'idar aiki. Ya ne ka'idar aikin take? Shi sashen shirye-shirye shi ne zai kawo gidan kuɗi. Duk babban rigar GM iya ta cikin gidan ne, barazana ce, ba ita ce ta kawo kuɗi ba.
Wanda zai kawo kuɗi, eh.
Wanda zai kawo kuɗi, shirye-shiryen ku ne zai kawo. Shirye-shiryen me ake yi? Mutane ne suka kashe kunnensu suke jin shirin da yake burge su. Ka ɗauko musu tarihi, ka ɗauko musu labari, ka ɗauko musu abin da ba su san shi ba, ka ɗauko musu abin da ya dame su, ka ɗauko musu gurin da suke so su ji, ka ɗauko musu gurin da ba su sani ba sun san shi a ranar. To sai wani kamfani sai ce a shirin nan na Kishiya da Allah an je dan hutun lokaci a dan sa tallan kamfani na. Saboda me?
Ya san akwai masu
Matan gaba ɗaya garin ana magana kan Kishiya mai doro. Haba, ita kawai so take ta ji yaya Kishiya za ta kare ma kircin ta ya kare.
ji.
To tana jin rediyo. Shi kuma kamfanin yana so a masa talla wannan, saboda me? A nan ne za a ga tallansa ko za a ji, shi ne ribarsa. To in kamfani sun kai 1000, ƙoƙari suke su rige-rige a wannan gurin. To kaga sashen shirye-shirye yana da alaka da sashen kasuwancin gidan. Shi kuma shugaban kasuwancin gidan shi ma fa yana da alaka da head of program. Domin me? In an kawo tallace-tallace, ba kawai zai ce ha wannan na kuɗi ne, maza maza je ka samun shi, ni ne head of commercial ba. A'a, sai ya tura head of program, gashi an kawo mana talle, program ne na minti 15 ko awa guda, ko kuma talle ne na minti 1. A cikin tsarin jadawalinka na shirye-shiryen gidan, ina za a buɗa? Sai ce eh, daga ƙarfe 2 zuwa 3 dama muna da gurin da muka tanadar da wannan. Da haka sai a rubuta, sai a tura wa kamfanin a ce za a sa muku shirinku daga ƙarfe 2:03, minti 4n gaban tallanku ne na minti 1, sai wani talla da muke da shi. Da haka ƙarfe 2:03 dot za ka ji.
Kuma hakan ya kamata.
Ai dole ne, yana cikin schedule. Shi yasa ake cewa a sa shi a schedule, a sa shi a cikin jadawali. Sai a baka, sai head of program sai ba wa head of news, commercial. Head of commercial sai ya tura wa me? Sai ya tura wa GM. GM sai ya kai wa admin ya endorsing, saboda harkar kuɗi za ta shigo. Tukun sai ya zama doka. Sai kai kuma wanda ya kawo talla, sai shi kenan, sai a bashi a ce masa to ku je ga time ɗinku, in ba ku je wannan time ɗin mu kar ku yi wannan.
Sai a ba
Sannan su kuma suna nan suna leƙawa time yana yi, daman sun ajiye wakilinsu. Ƙarfe 2:03 tana yi, sun yi bakam ba su ji ba, za su bukadi. Ina kaga head of commercial, shugaban sashen kasuwanci, zai zauna lafiya? Saboda me? Ka'idojin da suke gurin, da rubuce-rubucen da yake gurin, da wato yarjejeniya tsakanin wanda ya kawo maka kasuwanci da tsarin gidan. Sannan tallan sai ya zauna ya ji shi.
Ba wai da kawo shi kawai an yi maganar kuɗi a ji a sa shi ba. Sai aka ce garin suka ce ba sa son tallan giya, kawai ka karɓa, baka je ka ji ba, sai ka gabza giya.
To.
Sai ga hizba da gora, sai rididin, ko kuma 'yan gari suka fusata, fusatattu.
Suka je
sai jifa, sai ashana, sai fetur. To shi yasa babu lokacin waɗannan hakinci na gidajen kafafe. Wai ka samu mutum a ɗaki, a ofis, yana zaune da tsuliyarsa, wai yana cewa shi ma'aikaci ne. To sabon yankan rake ne, daga shi har masu gidan sabon yankan rake ne. Ai za suna son wannan sunan ko ba sa son su, sabon yankan rake ne, ko ba su cika ka'idar aikin jarida ba.
To amma a wani mataki ko wani maki za ka iya ba wannan, tunda muna duba aikin jarida ne da matakansa, wannan ɗauki ba daɗi da ake yi da hukumomi da kafafen yada labarai kenan dai akwai walakin goro a miya. Kuma wani irin mataki za ka ba wa irin wannan ƙoƙarin da kake magana ga gidajen yada labarai?
Yana da kyau ita hukumar da za ta baka lasisi ta tabbata ka cika ka'idojin, kamar yadda kamfanin da za a ɗora kan lasisin a kai sai yana da alaƙa da communication, wato abin da ya shafi sadarwa. Wannan shi ya fara nuna cewa mamallakin wannan kamfani yana da alaƙa da aikin. Idan kuma bayi da shi, kamar yadda ake yi in kana da kuɗi kake so ka buɗe, to sai ka kawo board of directors na cikin kamfanin waɗanda suke da tsarin aikin. Ko kuma a'a, in duk su ɗin ba za su yi aiki ba, sai ka kawo majibantan jagorancin aikin cewa sun san aikin. Ba shi kenan kawai don kana da kuɗi sai a baka lasin, shi kenan kuma sai ka zo kai abin da kake so ba. Shi yasa su waɗanda suka karɓi lasin ɗin sun san irin gwagwarmayar da aka yi. Kuma duk wanda ka ga an bashi lasin na rediyo a Najeriya, sai da shugaban ƙasa ya sa hannu, sannan sai da SS suka bincike shi, lafiyarsa da sanin 'yancinsa da nagartarsa na ƙasa, ba tare ma da ya sani din ba. Kuma duk lalacewar aikin, ko da ma ba su buga maka waya ba, sun jibance ka, kuma sun san irin tsarin yadda kai din zaka iya jagoranta. To idan aka samu saɓani a irin waɗannan abubuwan, aka gagara cika ka'idoji saboda gazawa irin ta ɗan adam, walau gazawa a ita kanta hukumar, walau gazawa a kanta su kafafen, to abin da ake yi shine akwai ƙa'idodin da kuma akan bi. Na farko a wato warning, wato togaciya.
Togaciya, eh.
Na biyu akwai tara. Na uku akwai wato mataki na uku kafin na ƙarshe, shine sanar da kai ɓarnar da kai, ka aminta da cewa ɓarnar da kai ita ce kuliya za ta iya laurartar da kai kenan. Na uku na ƙarshe shine tsinke maka lasin ɗin ko kuma dakatar da shirin kafin a je ga wato dakatar ƙwace maka lasin, sai a dakatar da wannan shirin.
Shirin.
Ba wai shikenan dan shiri da yayi shikenan duk sai a rusa duk sauran shirin ba. A'a, wannan shirin da ya jawo za a shirya, za a kuma za ka bi wannan penalty da ke kan wannan abin, dole ko ku cika shi.
Bai shafi rufe gidan gaba ɗaya.
Bai shafi rufe gidan ba.
To amma kamar yadda wasu gwamnoni a jihohi suke na watakila za a ce ai watakila dai cikin shiri ɗaya ne zai ɓata ran wani shugaba, ko a ce abu kaza ya faru da ba a ji daɗi, sai a garkame gidan jaridar baki.
To duk gidan rediyo baya ƙarƙashin gwamna, saboda lasisin da yana fitowa daga dokar Tarayya.
gwamnatin tarayya.
Sannan abinda gwamna yake da shi, shi kuma shine shugaban tsaron jiharsa. Shi kuma akwai ababen da yake leƙawa ya gani waɗannan rediyo ɗin ina suka kai ga miƙati. Sannan ba shi yake da yanke hukunci ba, shi ko yana rubutu ne ya bada sashin wato zoning abin nan, wato na NBC, wannan ɓangaren da suke kula da wannan jihohi, su ya tura musu koke. Su kuma koke, su kuma idan sun ga cewa koken ya kai abu nan, su turo maka kai ma koke. Sannan ana iya kiranka da kai da waɗanda suka kawo korafi ko wakilan wanda suka kawo korafi, a gayyace ku hedikwata ta ƙasa, ku kawo dalilai da hujjoji.
Ba haka kawai ake kara zube kawai gwamna shaƙi suka ce a rufe min gidan rediyo ba. So ko dan siyasa wani sai ya aikata. Akwai ka'idodi da ake bi, waɗanda suke da lasisin sun san shi, kuma wanda suka san tsarin aikin sun sani. Sannan a cikin dokoki na ƙasar shine na kundin mulki, kowa yana da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa matsawar bai saba wa dokar ƙasa ba. To shi wannan gurin kuma guri ne na faɗin albarkacin baki. To dokokin da suke kansa, gwamna bai da yanci ko hurumi kai tsaye, ba wasu dalilai da waɗannan tsare-tsaren suke a iya rufe shi. Yana iya kai korafinsa, korafin a karɓe shi, ya yi daidai da dokar da kuma jihar ta yadda da ita, wadda za a iya kaiwa a dakatar ko a tsayar da shiri ko a tsayar da ma'aikaci ko a kori ma'aikaci.
To.
Waɗannan duk akwai su, amma yana nan ga waɗanda suke da lasisin su sun san yadda tsarin yake. Kuma shine wannan zaman namu muke magana, aikin jarida da ka'idodinsa. Wajibi ne kowane ɗan jarida ko kowace kafa ta jarida ko kuma kowane shugabanci na gidan jarida ya san su domin a zauna lafiya.
To mu kalli zaɓukan da suka gabata da yanzu kuma a cikin wani wa'adi da ake ciki na canjin gwamnati a cikin kwanaki 3 zuwa 4 masu zuwa, wato ranar Litinin ɗin nan, tsakanin wato gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Lokaci yana hararen mu, amma a gurguje za mu iya cewa aikin jarida ya taka rawa ƙwarai da gaske a zaɓukan da suka gabata da kuma yanzu bukukuwan da aka fara har zuwa ranar Litinin. Yaya ake buƙata a ga wace irin rawa ɗan jarida ya kamata ya taka wajen waɗannan rantse-rantse da za su kankama?
Malam Umaru, wannan tambayar ita take sa ɗan jarida ya baƙin jini.
Ta.
Idan ana so wata gwamnati za ta fita kuma wata za ta shiga, to aikin jarida ne bankaɗe bankaɗe.
Mm. Mm.
Shine na gaya maka ɗan jarida yana baƙin jini.
To.
Wajibi ne ɗan jarida ya bankaɗo shekara 8 ya aka gudanar da kuɗi, saboda ɗan talakan ƙasa ya ji ina aka kwana, ina kuma za a ɗora. To a wurin bankaɗan sai ka ga ɗan jarida ya yi baƙin jini, amma shine aikinsa.
Mm.
Waye suka yi almundahana? Waye suka yi daidai? Waye suka cancanci lambar yabo? Ɗan jarida fa shi yake da wannan aikin. Shi yasa aikin ya zama cinaka ba sani na gida ba.
Mm. Baka san na gida ba, eh.
Dole ne. Wani minista ne ya badakala? Wani kwamishina ne? Wani famanan sakatare ne? A'a, shi kansa shugaban ƙasan ya yi daidai, bai yi daidai ba? Akwai sikelin aunawa.
Mm.
To ɗan jarida dole sai faɗi wannan, dole sai faɗa. Shi yasa ɗan jarida yake baƙi. Sannan a gwamnatin da za ta zo sai ya mata hasashe.
Mm.
Hasashensa zai amfani da abin da ya gani a wa'adin mulkin da ya gabata na kurakure da tasgaro da karan tsaye da aka yi ta yi.
Mm.
Yana mai shawartar gwamnati kar ta kitso da kwarkwata. Yana mai shawartar gwamnati akwai tasgaron da aka samu a guri kaza da guri kaza, kuliya da tsaro su gurfanar saboda kada a sake, kada a nemo wasu mutanen da za su yi kashe mu raba.
Mm.
Duk aikin jarida ne.
Mm.
Nan karkaɗan mata farin jini zai yi. Wasu da suke so su shiga rigar su kunduma nutso a cikin mulkin, sai suka ji ana faɗan baƙaƙen aƙidarsu, za su fara me ɗan jarida zai baki.
Mm. Mm.
Shi yasa na ce maka gurin da ɗan jarida yake fin baƙin jini shine lokacin fita daga wani adon mulki zuwa wani mulki.
Mm. Oh.
Wajibi ne kafafen nan su sama, ba maganar waya aka yi zaɓe ba, wai ba magana, a'a, ina almundanar dukiya, me yasa tattalin arzikinmu bai kai Amerika ba? Ɗan ƙasa yana da yanci ya ce ya aka yi ne ma aka ci bashi. Wa ya tambaya? Ya tambayi ɗan jarida.
Mm.
Sai nemo malamin fashin baki na masanin tattalin arziki wanda zai zo ya masa fashin baki. Wajibi ne ana fashin bakin nan. Wataƙila wani minista yana ji yana ji kamar ya
Saboda an taɓo.
an tabo shi, ko 'yan uwansa ko 'yan jam'iyyarsa ko makarabansa. Amma me ka faɗa? Dama ka sadaukar ka zo ka zauna kujerar. Ƙa'idar aikin kenan, ka faɗa.
Mm.
Saboda me?
Gyaran gaba. Ita bayan ta wuce, gyaran gaban shine masifar. Saboda gaban nan ba iya wai misali mu ɗauka wannan sabuwar gwamnati za ta shekara 4 ko 8 ba. A'a, za a shekara 100 nan gaba, wasu ma wanda ba sa nan, ba su san ma mulkin Bola Ahmad Tinubu, za su zo su zauna. Saboda me? Yanzu ina zaune a nan, na ga mulkin shugabanni 10 da suka jagoranci ƙasa. Wani bai samu 10 ba, wani bai samu 10 ba. Ashe to kaga akwai yiwuwar yanzu wani za a haife shi yana jiran shugabansa da zai zo masa mulki. To baka gyara masa mulkinsa ba tun daga nan a wadinka, me kai masa a ƙasarsa? Menene tarihin ka na ɗan jarida?
Zalunci.
Wace ka'ida ka bi?
To, Malam Aliyu Shamaki, mun koro bayani har ila yau dai lokacin ya yi mana halinsa dawa, kamar yadda aka saba bayyanawa cewa shi lokaci ɗin nan dama bai jiran mutane, sai dai a jira shi, watakila kuma lokacin da ba an kara ba yakan ba da mamaki.
To.
Muna godiya ƙwarai da gaske, amma za mu ɗora daga inda muka dakata.
Ɗora.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta wato kasance, kuma da fatan kun wato ji daɗin kasancewa da wannan shiri, musamman masu sha'awar aikin jarida, musamman waɗanda suka fara aikin jarida, musamman waɗanda suke so su yi ninkaya, har ma dai a cikin bulaliyar yau an taɓo ofisoshin shugabannin wato jaridan, wadda su ma duka idan akwai gyararraki ɗin to ya kamata a gyara domin mu gudu tare mu tsira tare, mu inganta aikin ta yadda za a riƙa alfahari da Najeriya a ma idon duniya baki ɗaya. To a madadin shi bakon namu na yau, wato Malam Aliyu Shamaki, wato gogaggen ɗan jarida wanda ya yi mana fashin baki ko muka yi nazarin wannan maudu'i tare da shi, yayin da kuma Mr. Alex ya sada mu da ku, sai kuma Mr. Idris wanda ya naɗi wannan shiri, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci a wannan shiri daga farko har zuwa yanzu nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.